Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake zakulo muku fitattu daga cikin matasa domin tattaunawa da su kai tsaye a cikin wannan shiri game da al'amuran da suka shafi matasan, al'amuran da suka shafi rayuwarsu ko kuma ci gabansu a rayuwa. Wannan shiri na yau ya samu bakuncin ɗaya daga cikin fitattu kuma zakakurai a cikin matasa, wanda yake marubuci ne kuma mai ba da horo na musamman, mai wayarwa game da al'amuran yau da kullum, musamman al'amuran da suka shafi matasan, wanda wannan bako ba kowa ba ne ba illa Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki. Mustapha Kabir Soron Ɗinki marubuci ne, kuma za mu tattauna da shi kai tsaye yau a cikin irin abubuwan da yake gudanarwa na ainihin rubuce-rubucensa. Comrade, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a yanzu, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka ambata muku, wannan shiri namu na yau zai tattauna tare da wannan fitaccen matashi, wato Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki, game da wani littafi da ya wallafa, wanda littafin ya wallafa shi ne cikin harshen Turanci, wanda kuma ya yi masa suna da The Best Way to Survive in Nigeria. Ma'anarta a harshen Hausa shine wato hanya mafi dacewa da za ka yi rayuwa a Najeriya. Ranka ya daɗe Comrade, mun ji taken wannan suna na wannan littafin, kuma kafin mu shiga cikin abin da littafin ya kunsa kai tsaye, za mu so mu ji takaitaccen bayani game da shi kansa wannan littafi da ka wallafa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda ka gabatar da sunan littafin, haka shi ma cikin littafin yake, The Best Way to Survive in Nigeria, wanda ko daga ainihin ganga jikin littafin ya bayyana hakan ka duba. Wannan littafin ya ƙunshi rukuni uku ne. Na farko ya ɗau ɓangaren tarihin ita kanta ƙasar, saboda duk abin da za ka yi magana a kansa ya kamata a san daga ina yake, a ina yake yanzu, sannan sai a yi tunanin ina zai dosa. Tarihi yana da muhimmanci a kan sanin abu da bayani a kansa. Na biyu, ya yi ɗauko maganganu na masana a kan shi kansa ita kanta rayuwa da ainihin ɗan adam, da yadda ɗan adam yake wanzar da rayuwarsa, da su menene ma ƙalubale a rayuwa, ya ake tafi da su, ya ake rayuwa da su, ya ake kuma ci gaba a cikin su, tunda ana ci gaba a cikin ƙalubale. Abu na uku, ɓangare na uku na littafin ya yi magana akan shi abin da shi marubucin ya gani da idansa, wanda aka yi da shi ko ya gani da idansa, shine ake cewa first hand experience, kamar abin da ni na gani da idona, wanda zan iya rubuta shi ko da bayan bana raye, shekaru da dama 'yan baya za su iya gani sai amfana. To wannan shine abin da littafin ya kunsa.
Na'am, masha Allah. Wato a taƙaice kenan za mu iya cewa littafin, wato taken shi dai kamar yadda yake a hanya mafi dacewa da za ka rayu a Najeriya. Amma daga bayanin da ka gabatar, kamar littafin kusan sunan an danganta shi da Najeriya ne saboda watakila kana so 'yan Najeriya su amfana, amma watakila ilimummuka da darussan da suke ciki, watakila wanda ba ɗan Najeriya ba ma zai iya amfana da su.
Eh, shi ai su ƙalubale da kake ganin su, ai duk duniya akwai su. In dai har za ka rayu da lumfashi a jikinka, to kana rayuwa da ƙalubale ne, babu yadda za ka kauce musu. To don haka duk da littafin shi abin da ya takaita, ya takaici ne akan Najeriya, shine ainihin topic littafin, ita Najeriya shine kamar scope ɗinmu.
Haka ne.
Amma abin da duk yake da alaka da rayuwar ɗan adam da yadda ɗan adam yake tashi da irin abubuwan ɗan adam yake iya ganin su da waɗanda yake iya rayuwa da su duk da baya son su amma yake rayuwa da su har ya sama kansa mafita, ai abu ne wanda yake da duniya.
Haka ne. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Har ƙasashen da ake cewa sun ci gaba, ai su ma a gwagwarmaya ce, kullum cikin gwagwarmaya ɗan adam yake, sai dai lumfashinsa ya fita gwagwarmayar duniya ta ƙare.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
So shine wannan littafi ya ƙunshi Najeriya, amma duk in ka kana karanta littafin, har wanda yake cikin ƙasar Ghana da wanda yake cikin ƙasar America ko France, akwai abubuwan da suke za su bashi ƙwarin gwiwa akan wasu abubuwa da yake, ko kuma su sa shi ya fara wasu abubuwa wanda baya yi, wanda wani abubuwan su ne hanya na cigaban rayuwarsa.
Haka ne.
Shine abin da nake so gabatar.
Masha Allah. To yanzu baya da wannan takaitaccen bayani da muka ji game da shi wannan littafi, za mu so Malam ko in ce Comrade Mustapha Kabir ya yi mana bayani game da abin da yake da alaƙa da dalilin wallafa shi kansa wannan littafin. Watakila akwai wani abu da ya ja hankalinka ko ya zaburar da kai ka ɗauki alƙalaminka ka fara rubuta wannan littafin. Za mu so mu samu ƙarin bayani akai.
Abu na farko dai abu zan fara da cewa ni ɗalibi ne wanda na sami karatu na takardar karatu daga political science, shine ilimin kimiyya da ainihin kimiyyar siyasa a fassara ta Hausa.
Haka ne.
To gaskiya wannan karatu ya bani dama na ainihin na ga me zan yi a rayuwata wanda zan taimakawa al'umma a iya abin da ni nake da shi, saboda shi dama amfanin ilimi kowane iri ne, ka yi sawwara shi, ka samar da wani abu, ka samar da ilimi daga cikin ilimin da ka samu, shine amfanin ilimi.
Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Haka ne. A amfana da kai kenan.
Eh, amfana kenan ne.
Haka ne.
To da duba sai na gani mutum ne wanda ke matashi kuma ɗan Najeriya.
Haka ne.
Kuma Najeriya nan ƙasa ce wadda Allah ya taimake mu azurta mu. Allah ya azurta mu ta hanyar da hatta ita kanta Afirka, West Africa, tana alfahari da mu saboda muna ba da kaso 71 na GDP ɗinta.
To, wato kamar kuɗin shigar ta kenan.
Shi yawa abubuwa da suke wanda suke na cikin gida na tattalin abubuwa samarwa haka.
Eh, haka ne.
Sannan muna ba wa shi kansa ita kanta gundumar Afirka ɗin kaso 27.
Eh, to
To ka ƙasa da take da wannan arziki ɗin ya kamata a gode Allah a mataki na farko.
haka ne.
Sannan abu na biyu da nake dubawa shine wannan ƙasa da na faɗi wa'innan falaloli da take da su tana rayuwa ne cikin ƙalubale na gwagwarmayar samar da shugabanci na gari. To abin da muka fara duba bayan shugabanci na gari da wannan ƙalubale da arziki duk da Allah ya baku, babban abin da ya fi kowane arziki a duniya shine rayuwa.
Haka ne.
Duk gwagwarmayar da muke yi akan rayuwa ne.
Haka ne.
Shi sa rayuwa, san rayuwa ce ta sa gada ko barewa a daji take ƙoƙarin yadda za ta kauce wa zaki ko ta kauce kura ko damusa.
Haka ne.
San rayuwa ne yasa idan soja a filin yaƙi ji ƙara a shashi yake kwanciya ya takin kwaba kama a yaransa kenan. To babu wata alfarma da wani arziki da Allah ya baka a duniya wanda ya kamata ka gode masa kamar lumfashi da kake.
Haka ne.
Bahaushe ya ce rigimar duniya da mai rai ake yin ta.
Ƙwarai da gaske.
To gwagwarmaya da kake ganin ta idan kana lumfashi to kai kafi kowa arziki.
Ƙwarai.
Saboda duk yadda jin daɗi mutum yake da arzikin Allah ya sa numfashin sai fita jin daɗin sa ya ƙare a duniya. Sai dai fatan lahira Allah ya sa ta mishi kyau.
Ƙwarai da gaske.
To da na duba sai na ga wani hanyoyi zan bi in ƙara wa ainihin mutanen da suke cikin Najeriya ƙwarin gwiwa da nusar da su cewa ita kanta duniyar ta canza. Saboda da Allah a cikin tsarin mulkin Allah ya tsara cewa mutum in ya mutu zai dawo. Da waɗanda suke can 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 kakannin kakanninmu ko kakanninmu ma in aka dawo da su cikin duniyar nan za su ga ba irin wadda suka santa bace.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Za su zama kamar ba zan ce musu ƙauyawa ba saboda girmamawa, amma za su ga gaba ɗaya sabuwa ce.
Eh, sai an ƙara horon su watakila za su san yadda za su rayu da yanayin da suke ciki.
Eh, to ai wani ma in ba sa'a ba zai ce shi gwara a mai da shi can inda ya fito, saboda kullun ƙalubalen canza take, sannan ita kanta duniyar canza take.
Eh, ƙwarai kuwa. Irin haka ne. Haka ne.
Misali a da ai kaga babu waya ta wannan wanda zaka sa a hannu, sai dai wanda yake a gida wanda za a ɗauka shi ma sai wani da wani.
Na'am. Salula. Eh, tangaraho.
Eh, to amma abin da zai baka mamaki yanzu wata ila ka uku.
Ƙwarai.
To wannan ci gaba ne na canji na duniya da ta samu.
Haka ne.
To ya za ɗan Najeriya tunda yanzu ba ma cikin, yanzu mun fita daga cikin industrial age, ainihin yanzu mun fita, duniya ta ci gaba, ya za a yi mu tafi da ci gaban duniya yadda za mu samu kan mafita.
Eh,
Kalubale ko ina akwai shi, duk da kalubalen wata ƙasar ya fi na wata ƙasar, kamar yadda nake gama Najeriya a cike take da ƙalubale nan da can da wani.
haka ne. Ƙwarai.
To mutane nawa ne suka rayu a cikin wannan kalubalen har suka kai matsayin da suka yi? Misali da zan iya barawa, shi kansa shugaban ƙasar da yake mulkin Najeriya din ya shiga zaɓe sau uku, sai a na huɗu ya samu shine a shekarar 2015.
To kaga ba za mu taɓa kauce ƙalubale ba kenan. Sannan kuma su kansu kalubalen ana karo da su har a raye a cikin su, sai su zama tarihi. So sai na duba daga yan ƙasar nan suna da buƙatar rarrashi. Sannan akwai abin da ya fi yawa a cikin al'ummar ƙasa, shine matasa. Waɗannan matasa suna da buƙatar su kansu san inda suka dosa.
Haka ne.
Duk da cewa ni da nake magana ɗin da mafi yawanci matasan sun san, misali sun gane wane ne sun, saboda dama na fi ƙarfi akan rubuce-rubuce abin da ya shafe su da yadda za a rayu da yadda ake ɗaukar rayuwa da sauƙi a tafi da wannan. To sai na ga me ya kamata na yi. Ya kamata rubuta littafi wanda su kansu matasan za su amfana, ko da bayan na Allah ya karɓi rayuwata, yan baya za su zo su ɗauki wannan littafin su karanta. Wanda mutum na taɓa cewa wannan littafin cewa shi kaɗai da shi kaɗai za ka rayu. In dai za ka dinga zama, ko matsala ce ta bujuro ma, in za ka buɗe shi kai kaɗai a ɗaki ka dinga karanta, za ka zama mai haƙuri da rayuwa. Sannan za ka gane cewa jarumta namiji, jarumtarsa ba a kwanji ba ne ta ɗaga kwanji kaza kaza, kamar yadda Annabi ya ce zuciya ita ce komai, sallallahu alaihi wa sallama. To haka jarumtar namiji a zuciyarsa take. So siyasa muke ciki, ba za mu kauce mata ba.
Gaskiya ne.
Duniyar yau ta zama ilimi ya fi komai bayyana amfaninsa, tunda yanzu duk abin da kake yi canzawa take. Idan har ba kai karatun ta nutsu ba ka canza, to za ta zama tana gudu kai kana tsaye. Ya za a yi mai gudu daidai da canjin duniya? Bari in baka misali, masana'antar Kannywood, masana'antar fim ta Hausa fim ta Kano. Na kawo maganganunta a misalai a cikin littafin. Shekara 15 baya, kamar yadda na yi bincike na tattauna da wasu wanda suke cikin harkar, shekara 15 baya a ƙididdiga ta nuna cewa a Kano akwai kamfanonuwan fim sun kai adadin sun kusa 1,000, wanda a ina ga Film Makers Association akwai wanda ya ainihin bani wannan ainihin ƙididdiga din, wanda shi ya zama suna cikin shugabannin wannan Film Makers Association na Kano. Ni na ga wasu abubuwan da ido na, wanda na taɓa zuwa film location. Akwai abokina da yana cikin harkar, mun taɓa zuwa haka, mun da ɗaurin aure muka tafi film location, ya kai ziyara zai ga wani abu. Da fim guda ɗaya, kowane fim a Kano zaka samu a wata adadin kamfanonin da suke fidda fina-finan suna da yawa. To da tafiya ta tafiya, da muna amfani da ainihin video tape, wannan ƙasar da wanda yake mai kauri kafin a yi wannan mai dan kasan da mai kauri suka fara.
Haka ne.
Sai daga baya aka zo sai aka tala shi, sai kaurin tudun ya ragu, sai faɗin sa a ƙasa, sai ya wannan.
Da gaske.
Ana tafiya ana tafiya, sai aka koma CD, wanda in kana kallon fim guda ɗaya ne, idan ya ƙare zaka zaro zaka filin ba fim CD, ainihin CD ka saka na biyu, in mai tsayi ne har na uku.
Haka ne.
Gaba gaba sai aka koma DVD, wanda fim guda ɗaya sai ya ɗauki fina-finai da yawa.
Kwarai da gaske.
Ana tafiya aka zo MP3, aka zo su ainihin gashi nan suna na kawo su, aka zo su Bluetooth, zaka iya sharing. Aka ana tafiya ana tafiya, yanzu dai mu takaita abun, sai gashi an zo online media, YouTube channel da kaza kaza kaza. Mafi yawanci wannan abun ya taba sana, ya taba ainihin aikin yin wasu daga cikin wayannan masu samar da wannan fim ɗin, saboda har yanzu so suke su koyi yadda za su rayu da canji na duniya da ta zo da shi.
Kwarai da gaske.
YouTube yanzu misali, wasu suna fina-finan, a takaita ma da daman su, wasu sun haƙura fim ɗin su koma sana'a, wani ya koma sai da blouse, wani ya koma kaza, saboda ya kasa gane wannan kasuwancin da duniya ta zo shi.
Haka ne.
To a taƙaice dai duniya gaskiya ba tsaye take ba. To sai na ga ya kamata a ce su wannan matasan a zaburar da su, kasa damu da yanayin Najeriya. In suna duba yanayin Najeriya shi ba za su je inda suke so su je ba. So in ita Najeriya ba ta canza ba, kai za ka zauna ka mutu a yadda kake? So challenge Ai dole ka karɓa, saboda challenges ai suna samar da opportunities.
Dole ka karɓi sauyi.
Akwai opportunities a cikin challenges, ƙalubale akwai kuma damammaki a cikin su. Shi yasa a farko a caption din littafin, abin da zaka fara duba, dan ƙaramin abu da rubuta a saman littafin, zaka yana nuna cewa muna koyar darasi ne daga disappointment, we learn lesson from disappointment. Sannan muna samun ƙwarin gwiwa da nasarorin wasu da suka samu. Shi ne na kama misalin kamar
Ma'ana muna samun kamar koyarwa daga abin da yake na saba alkawari.
Yauwa, kan mutum ya misali ya saba maka, ka tunanin abu zai yi maka kaza, sai ya zamanto ya maka sabanin abu da bakin ciki, amma kuma gobe ba za a yi maka wannan.
To kaga dole mutum ya ɗauki hanya.
Kaga hanya shine Bahaushe yake cewa idan miciji ya sari mutum ya ga tsumma kauce mai yake, ka samu darasi.
Haka ne, ƙwarai.
Sannan kuma kana samun ƙwarin gwiwa da nasarar da irin ka samu. Yanzu misali ina son in karatu a jami'a, sai na ga hanyar tana da wahala ta shiga din, sai kawai muna tare da kai sai ka ce ka samu. Duk da wasu aka samu suna da hasada, to amma samun ka zai kara min ƙwarin gwiwa. In kai zaka samu, wataƙila ni ma in na ba abin da ya dace, ina addu'a in Allah ya so zan samu.
Wannan shine abin da kaɗan dai daga cikin littafin. Yana da girma gaskiya, yana da faɗi, chaptoci ne da yawa wanda suke da alaka da wannan abubuwan da nake faɗa.
Wato wannan kusan za mu iya cewa a dunkule game da wasu abubuwa da suke cikin littafin da kuma dalilin da ya sama aka wallafa shi wannan littafi. A kuma idan na dawo kan wato abubuwan da ka ambata kuma kai bayani a dunkule, a cikin wannan bayanin naka ka yi bayanin cewa kusan ka taɓo Najeriya kusan tsakanin jiya da yau, yaya Najeriya take kuma yaya muke a yau.
Kwarai kuwa.
Kafin mu ƙara buɗe wasu abubuwan da ka ambata, za mu so ka ɗan yi mana waiwaye kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa adon tafiya. Yaya Najeriya take a jiya kuma yaya kake ganin ta a yau a matsayinka na matashi ɗan gwagwarmaya kuma wanda yake marubuci mai nazari?
Eh, ai abin da ya faru, duk ƙasar da ta zamanto cewa an mata mulkin mallaka, ita kanta sai da ta yi gwagwarmaya sannan ta samu yanci, saboda shi yanci ba a cika ba da shi ba irin kamar yanzu yadda zan ɗauki littafin na in miƙa ba.
Haka ne.
Shi gwagwarmaya ake a same shi.
Sai an
Dan a cikin littafin na ɗauko yadda muka rayu kafin rayuwarmu kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, bayan sun zo me ya faru, sannan yaya muka yi gwagwarmayar samun yanci, bayan mun sami yancin ya muka yi, wani irin ƙalubale muka shiga wajen kafa gwamnati tamu, menene tasirin kabilanci da bambanci na wasu abubuwa a cikin ainihin rayuwarmu ta farko bayan Turawan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan a haka a tafiya a tafiya sai in ɗauko shi kansa abubuwa da ake wanda ake kira federalism, kamar yadda ya zama mana dole, saboda shi ainihin gwamnan mulkin mallaka, Gwamna Lord Lugard, shine Hausa suke cewa Gwamna Luga, shi ya ainihin fara asasa yadda zai samar da tushe na ainihin wannan haɗe mu ɗin, ya zama mun samu wani yanayi na ainihin wannan federalism da ake magana.
Haka ne.
Sannan bayan ainihin ya samar da wannan abun, bayan ƙasar ta dawo hannun 'yan ƙasa, me ya faru? Akwai abubuwa da yawa a ciki da littafin wanda ya shafi wannan history din. Sannan akai shi kansa akwai politics of ethnicity, ya kabilanci yake shiga cikin siyasar mu. Wacce rayuwar da aka yi rayuwa ce ta mulkin mallaka. Rayuwa da muka zo yanzu muke rayuwa ce ta mun samu mulkin mallaka, amma a junanmu muke so mu sama kanmu tunanin da za mu yi abin da ya dace kowane ɗan ƙasa ya sha roman demokaradiyya da ake magana. To mun kawo abubuwa ƙalubale da yawa wanda har muke bayyana cewa ita kanta Najeriya yanzu, taimakon da Allah ya mata na farko, akwai taimako da Allah ya fara mata, Allah ya mata shine na ya samar da ƙasar da wasu abubuwa na ma'adanai wanda wasu ƙasashe a Europe ma ba su da shi.
Wato abubuwan da suke da alaƙa da tattalin arziki.
Yawwa, wanda kowace ƙasa shi take buƙata. Sannan a cikin tafiya sai muka samar da muka yi magana akan shi kansa yawa. Yawa, saboda duk a cikin abubuwan da suke cikin arzikin ƙasa ba abin da ya kai ɗan adam muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Saboda yanzu wannan littafin ba ni na rubuta shi ba.
Kai ka rubuta shi.
Shi ba zai iya rubuta kansa ba.
Kwarai da gaske.
To ɗan adam yana da muhimmanci in an yi amfani da shi a inda ya dace. To na farko, Najeriya nan ta linka ƙasar Egypt sau biyu.
Haka ne.
Ta linka ƙasar South Africa sau uku. Ta linka ƙasar Syria sau bakwai. Kuma na daga cikin arzikin da Allah ya Najeriya, tana da mutane masu fasaha wanda ga sunan muna gani suna tafiya suna cin jarabawa, su ne na ɗaya a mathematics a duniya, su ne na kaza, wani shine automobile engineer, best automobile engineer, duk daga wannan ƙasa aka samar da su. To kaga abin da muna tsakanin rashin kulawa da rashin haƙuri da rashin ainihin shugabanci na gari, sannan kuma da mutuwar zuciya, saboda wucin mu gaskiya zuciyarsu ta mutu. Wasu suna ganin kamar cewa an ka gama, misali kamar masu ilimi daga cikin wanda suka yi karatu kamar na gaba da sakandare, idan ka gama kawai jami'a, kawai daga ka gama jami'a, kamar wannan takarda da jami'a za ta baka kamar wani dama ce na zaka hau motar naira miliyan 10, zaka gina gidan kaza, zaka auri mace balarabiya, zaka dinga cin abinci iri kaza a gidanka. To rashin sani shine
Mutum sai ya killace tunanin shi a wasu takaitattun abubuwa.
A wasu takaitattun
Wataƙila idan ya same su ba zai ƙara motsawa ba.
Ba zai ai takardar gani ake, wasu suna ganin kamar ka samu shikenan ka gama duk wata wahala ta duniya. To bayan kuma rayuwa bayan jami'a, gwagwarmayar ta fi ta rayuwa cikin jami'a. Na ka misali a littafin, hatta su waɗanda suke da gidaje a cikin Maitama a Sokoro Abuja kenan, da wanda suke da gidaje a Lekki, a Victoria Island Lagos, ba su fara rayuwarsu daga nan ba.
Haka ne.
Rayuwa tana fara ne da ƙarami ne gaba ɗaya. Life is transitional. Transition shine kamar wani abu ne yake motsa ka zuwa wani abu.
Haka ne.
Tunda matasan mafi yawanci masu kallon bal ne.
Haka ne.
Na kawo misali da yan bal. Akwai wanda da ya zo club ma ba ma sa shi ake bai, yana zauna a abin da ake kira benci.
Haka ne.
Wani kuma ya fara a matsayin baya daga cikin masu jan ragamar wannan ƙungiya, amma sai da ta kai matsayin da a misali sai da ya samu kofi na girmamawa, ya fi kowa iya bal a duniya misali sau shida.
Mm. Haka.
Ya fara da riga lamba kaza wadda lambar ma ba a ganin ta a duniya, amma sai dai zamanto ya kare a shine shi wannan kaftin, kamar jagoran yan wasan ciki, kuma yana sanye da lambar da ake ganin kamar babban lamba ce, ita ce lamba 10.
Eh. Eh.
To kaga rayuwa da kaɗan take fara sai ta tura ka.
Na'am. Eh.
Najeriya na cikin ƙalubale, mu ma muna cikin ƙalubale, kuma ana ta buga mana gangin lalaci saboda shugabannin wani lokacin sukan ce lalaci ne da mu. Wasu matasan nau'i kaza suna da lalaci, suna da kaza, duk da su ma matasan suna da abin da za su faɗa akan wannan magana, amma ka duba akan kanka ka san cewa akwai abin da an faɗa gaskiya ne akan ka, kana da buƙatar ka ainihin gyara shi.
Haka ne. Na'am. Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Ka gyara shi tabbas.
Wani masani ke cewa abin da duk wani abu da kake gani, babbar hujjar cewa zai yiwu a samu wani ya taɓa yi.
Eh. Eh. Shikenan.
Haka Skola ya faɗa.
Eh.
Hujjar abu zai yiwu shine a samu yau wani ya taɓa yi. To kaga babu wani yadda zaka ce wai ba zai yiwu ba saboda ni gaskiya wannan hanya ba zan, ina sauri, ina so ne arziki, ina kaza kaza kaza.
Tabbas.
Shi wannan arzikin da kake ganin sa kamar wani
Wani abu ne wanda yake rubutacce kuma yana da lokaci.
kamar rubutacce ne sannan da lokaci, sannan rayuwa ba ta yiwuwa mutum a ce kawai fata yake, gwagwarmaya ake zuwa a shiga sai a ga abu.
Kuma sai ka neme shi. Eh. Ƙwarai da gaske.
Wai mere wishes, a ce wai kawai fata kake, gaskiya na da wahala. Duk wanda ya ce ma ga hanya mafi sauƙi da ake arziki, gaskiya damfara kake.
Na'am. Eh.
Babu wata hanya mai sauƙi ta arziki.
Wato irin yanzu littattafan nan da ake bugawa da za ka tarar matasa suna wato rigegeniya wajen siyarsa. Misali zaka ji an ce "How to be a millionaire" a kwana 7 a kaza.
Ana yi. Eh, kamar su misali ana yi irin su littattafan su Maxwell haka, ana yi.
Eh.
Amma in dai wanda yake ta'ammali da irin littattafan su Maxwell, kamar mutane ne wanda suke kasuwanci a America, entrepreneurs ne.
Na'am.
Ai zaka ga ba sa cewa wai a kwana kaza, zai gaya maka kuma hanyoyin.
Na'am.
Kuma duk wanda yake karanta littattafan Maxwell zai ƙarin gwiwa ne da irin su Kiyosaki, zaka ƙwarin gwiwa ne.
Mm. Eh.
Amin, ba ƙarin gwiwa,
Wato kamar dai a tunkuɗa zuciyarka daga karaya.
ƙwarin gwiwa ne. Shi Kiyosakin da yake rubuta har a mota ya kwana. Da shi da matarsa ba su da wannan, har a mota sun kwana.
To.
To kaga babu maganar ka ce wai America kenan. Duk wanda ya san Turai, ya san ƙasashen da suke waje wanda ake sha'awar su, in ka je gwagwarmaya su ma suke, ba zaune suke ba.
Mm. Mm.
Kawai dai abin da suka dan fi mu, kamar yadda na dan faɗa wasu abubuwa a cikin littafin, shine su akwai hanyoyi wanda ake sauƙaƙa ma a gwamnatance wanda za ka rayu.
Mm. Idan kana da wata dama ko kana da wata baiwa sai a buɗa maka ka wannan.
Eh, ai yawwa, in kana da baiwa ba za a bar baiwa ta tafi a wofi ba.
Wataƙila tun da dai idan an baka damar ƙarshe ba kai kaɗai za ka amfana.
Ba ka ai ba a taɓa samun wani mai baiwa wanda ya amfani da ita. Shi yasa nake gaya maka kullun ilimi na 'yan ƙasa ya kamata ya zama productive, ya zamanto cewa ilimin ana sawwara shi don a samar da wani abu.
Mm.
Takarda da kake gani na kata a littafin, na rawaito wannan magana a littafin, ina dan so mai sauraro dan ji review na wasu abubuwa.
Eh. Na'am.
Takarda da kake ganin ta ba a goshin ka za a liƙa ta ka dinga yawo da ita ba.
Ƙwarai da gaske.
In first class ka fita da ita, ba za a liƙa a ce mutum daga ya hango ka zai ce ga first class graduate nan ba.
Eh, dole sai ka yi aikin da zai gabatar da iliminka.
Ai kai kake bayyana cewa first class ne da ni, sai ka nuna duniya genius ɗinka, sannan sai ka nuna duniya cewa ilimin a aiki yake.
Ƙwarai. Mm.
Wannan shine abin da yake bayyana wisdom da ilimi.
Na'am. To.
Bambancin mai ilimi da mara ilimi ya zamanto ilimin naka ana ganin sa a cikin mu'amalarka, ilimin ka kenan.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Amma mara ilimi ba zai bambance kai da shi ban ka samu wani mara ilimi ma fi ka kyan gani, in ka samu wani yayi kwalliya ya fi ka kyan gani, amma wisdom na ka iya samar da wata mafita a cikin matsala ko ana cikin wani yanayi wanda ake buƙatar mafita, ya zamanto ka iya kallon abin da mahanga na ilimi kafin da mutane.
A ƙwarai da gaske. Na'am. Mm. Mm.
Wannan shine ke bayyana ilimi.
Wato dai ya zama da cewa mutum yana gabatar da abinsa, wato ni'ima ko baiwa da Allah ya maka ka tarairaye ta, ka kuma gabatar da ita ta hanyar da mutane za su tabbatar da cewa lallai abun nan da ka yi haka yake.
Yau kana da ilimin a zahiri, yanzu hular kanka in ka ɗauke ta ka kifa ta ta kalli sama, sai kake tafiya sai iska take ture ta, ai ba za ta zauna ba saboda ba wani mariki.
Eh. Na'am. Haka ne.
Sai ka haɗu da wani, dan ba zan ce ni ba ce ko na yi kaina, sai cewa wannan hula ai wajen da yake burma din kamar koko ɗin nan zaka cusa kokon kanka, za ta yi ma kyau kuma za ta tsaya.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Na'am.
To kaga kai a matsayinka na wanda baka da ilimi akan wannan hulan, muƙaddara kai ba mai ilimi ba ne, shi wannan ya sama maka ilimi kuma zaka kalle shi a matsayin wanda yake da ilimi.
Haka ne. Eh.
A zahiri ne abun.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Eh, wannan shine amin Allah.
So Allah ya saka da alkhairi. A kusan za mu iya cewa littafin yana nuna wa su kansu mutanen Najeriya hanyoyin da za su gudanar da rayuwa da kuma yadda rayuwar za ta yi musu daɗi da kuma yadda za su sauƙaƙa rayuwar, ma'ana su tafi da irin duk yanayin da suka tsinci kansu a ciki.
Mm. Mm. Mm.
Za mu so, duk da cewa kusan na ga ka ba da misalai da dama game da matasa, wataƙila hakan yana da alaƙa da kasancewarka matashi.
Mm. Mm. Mm.
Ka faɗi abubuwa da dama daga cikin wannan jawabin da ka gabatar.
Mm. Mm.
Za mu so mu ji wayannan Ɓangarori da ka raba guda uku baya da ita Najeriya da bayanin da ka fitar a kai. A mataki na biyu a cikin littafin, me ya ƙunsa kuma ina aka fi mai da hankali?
Kamar shi abin da ido na ya gani shine first hand experience, wanda yana daga cikin yankunan littafin, part part na littafin kenan. Shi abin da ido ya gani, marubuci yana amfani da abin da ya gani, dan wannan shine kamar abin da yake ba shi da wani kura a kansa.
Hujja ta zahiri.
Ba kura a kansa, sai dai in kai ne za ka yi ha'inci wajen bayyana abin.
Ƙwarai da gaske.
Wannan bai da kura, kai ka gan shi, shine kamar wani virgin data ake cewa, ko abin da yake ka gan shi, kai ka gan shi idan ka ba wani wanda ya rawaito maka, balanta ka dinga tunanin sai hancin maganar, sai dai in kai akan kanka kai ne zaka ha'inci ka saka wani son zuciya ko wani waye.
Ka sauya maganar kenan.
Allah cikin ikonsa mun ɗan ga abubuwa da muna rayuwa ne a cikin garin Kano. Allah da ikonsa mun ga rayuwa ta daban-daban. Ka san dama ce ta Ubangiji, sai ka ga ƙananan shekarunka Allah ya sa idan ka ya ga abu, kafafuwanka sun taka sun je waje sun yi kaza. To a cikin ƙasar mun dan ga abubuwa, muna cikin talakayan uwanmu, amma Allah ya sa mukan samu damar da za mu dan je mu ga jikin mu ga yadda masu kuɗi suke rayuwa. Muna karatu akan ainihin siyasa da shugabanni, tunda abin da muka karanta kenan. Sannan abu na ƙarshe da zan ce, mukan sami mu'amala da waɗanda suka ga abin da mu ba mu gani ba.
Haka ne.
To shi duk sanda za ka yi rubutu, kaka rubuta abin da zai zamanto cewa daga ka faɗa, insha Allahu wanda yake karantawa wataƙila yana da alaƙa da ainihin shi. Yanzu misali idan na ce mafi akasarin koyarwa a private school, shine makaranta take ba ta gwamnati ba.
Eh, na'am. Makaranta mai zaman kanta.
Makaranta mai zaman kanta. Ita ce asalin fara tushen wasu wanda suke aiki a ma'aikatan mai, shine NNPC ko CBN ko a waɗannan manya-manyan ma'aikatan da Mafi yawanci ake alfahari da su, ko ake ganin in ka samu aiki a wajen kamar ka zama wani na daban a cikin dangi da al'umma.
Ƙwarai da gaske. Gaske.
Koyarwa a cikin private school, a private school ita ce ainihin asalin wa'annan mutane. Kana faɗar wannan zaka samu watakila wanda shi hakan ne ya gani, tunda a unguwarsu ai shi ilimi ya kamata ya zama to kamar yadda na faɗa a baya, mutum zai iya kallon shi sa practicable sa kuma zaka yi experimenting.
Watakila ma akan wannan bayanin naka, irin gogewa da su ma'aikatan suke samu a private school, da ko da wani fanni aka ɗauke ka, ya fi misali a ɗauke ka kai tsaye aiki na gwamnati, saboda irin yadda zaka ke kula da dokoki da lokuta da sauransu.
Wani abin da ya faru shine wani shi bai da ya gama makaranta ba shi da hanya ko ta sama ko ta ƙasa wadda zai iya samun aiki, dai ba hanya da Allah zai yi mishi ba, wadda yake ba akwai hanya da Allah zai maka, zaga wani ne kawai hanya zai ganka ya taimake ka.
Haka ne.
To sai ya ce shi ba zai je yi ƙaramin aiki ba. Kaga wannan yanzu zai ce Najeriya ta ki gyaruwa, yana shan wahala.
Shi ya ba kansa wahala.
To mutumin da yake Germany zai fita, misali ya fita sassafe tafi aiki. Mutumin da yake Ingila zai fita aiki sassafe. To kai kana Najeriya, Afirka, kana Afirka, alhamdulillah mun gode Allah da ya yi mu Afirka, ba mu wani alfahari da Afirka da inda muke. To amma sai zaman to shi wancan da yake da duk abubuwan da su sa ya sangarta bai sangarta ba, kai ka kwanta ka ce ba za ka yi aiki a wanda ba na federal government ba ko na kaza, kaga ba ka da buƙatar ka ce Najeriya ko shugabanni ba su yi maka daidai ba.
Haka ne.
Amma daga zarar da ka fara, ai na yi magana na ce maka shi kansa ainihin shi kansa progress in ai kamar a littafin na faɗa is an accumulative process. Wani abu ne, life is transitional. Wani abu ne yake ba da wani abu.
Haka ne.
Shi sa zaka ji Allah ya ji kan babanmu ko kakanmu Dan Masanin Kano, Allah ya gafarta masa, zaka ji yana cewa journey of a thousand miles begins with a single step ko with one step. Wannan magana ce ta skola. Tafiyar da zaka fara ta yanzu, in maka zaka je a kafa, in kai dora kafa ka tura ta gaba ka rage. In steps, in misali tattakin da aka yi guda 1000 ne, in kai guda ɗaya koma 999.
Haka ne. To ga in an ci gaba kenan sai a isa ba tare da an kosa ba.
Ba za a kosa. Ai wani abin sai ka fito ka fita cikin gwagwarmaya kake ganin sa.
Haka ne.
Yiwuwarsa da rashin yiwuwarsa sai ka sa kafa ka fara kake yiwuwarsa, amma ɗaki ba zai yiwu ba.
A ƙwarai.
Shi yasa sarkin Dubai yake magana cewa su kansu wani abubuwan da suka dinga karanta littafin sa My Vision, Challenges in the Race of Excellence, wannan Ibn Rashid Al-Maktoum din yana magana cewa mutane ne suke samar da ci gaba da hannunsu.
Na'am. Haka ne.
Saboda ya gwada shi a Dubai, abin a zahiri ne.
Ƙwarai.
Sun sha wahala a baya, to amma sai suka jajirce, wanda suna kasuwancin wani abu, ƙarshe kasuwar abin ta karye a duniya.
Amma yanzu
Ruwa ne da su kawai, man ma bai samu ba, san samu arzikin mai ba. Sai su ga me za su yi amfani da shi, suka duba abin da suke da shi, sai suka sauwara wannan abin da suke da shi, Kashe suna cikin wannan, sai Allah ya kawo man, kaga sai da suka fita.
Ƙwarai da gaske.
Sannan wannan man sai ba su damar da suka gina Jabal Ali da Ibn Rashid ports. Wannan ports ɗin duk wasu manya-manya abubuwa ne duniya take amfani da su.
Yanzu kuma kaga ita ƙasar ta tashi daga matakin da ake mata kallo a can baya.
Sai dai a tarihi.
Ta shiga cikin manyan ƙasashen da ake ma kwaɗayin a ziyarce su da shi.
Sai dai a tarihi. Ai yanzu ko baturen America in yaje zai ma hoto ya ce ga shi a Dubai. Kuma shi sarkin yana magana yanzu abin da ya bayyana ma bai kai kaso 1 a cikin 10 na abin da yake cikin lissafin sa. Shine my vision din a littafin da ya rubuta. So kaga idan ka karanta wannan littafai zaka duba cewa ita fa rayuwa da kake gani cikin ƙalubale ake fitowa. Duk wanda ka gani daga cikin ƙalubale ya fito.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
A na faɗa a baya na ce arzikin duniya da Allah zai baka na farko shine lafiya.
Haka ne.
To idan Allah ya baka lafiya kaga shine kamar Hausa da na faɗa, rigimar duniya in ji Bahaushe, da me rai ake yin ta.
Ƙwarai da gaske. Da zarar mutum ya kwanta kuma shi kenan.
Wannan shine. Babu kai.
To yanzu wannan littafi kuma watakila mafi yawanci rubuce-rubucen da kake da kuma wato sharhi ko kuma tarika da ake gayyata ku, za mu iya cewa kamar waɗanda suka fi amfana masu magana ne da yaren Turanci.
Eh.
A matsayinka na mutumin Kano, mutumin Kano ma kuma wanda za mu iya cewa yana Soron Ɗinki cikin garin Kano tsundum kenan.
Cikin ƙwaryar birnin Kano kenan, ƙwarai kuwa.
Ko mene da dalilin da ya sa ka fi zaɓar ka ke gabatar da kusan dukkanin ayyukanka da harshen Turanci?
Alhamdulillah rabbil alamin. Shi rubuce-rubuce na ba turanci ne kawai ba.
Na'am.
Ina rubuta goron Juma'a duk ranar Juma'a shafi na Comrade MK Soron Ɗinki akan Facebook da WhatsApp yana yawo.
Na'am.
Waɗanda suke sauraro na sun san wannan magana.
To. Na'am.
Duka wannan rubuce-rubucen da nake da harshen Hausa nake yi, ko matsala nake duba musamman wadda take kan ganiyar faruwa, sai in ɗauke ta, sai na yi bincike akan ta, sai na yi rubutu.
Kamar hasashe ko nazari.
Har za a iya ba da ma hasashen abin da zai iya faruwa idan an ci gaba da kaza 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 yin wannan.
Na'am.
So rubuce-rubuce na ba akan turanci ne ba. Shi wannan littafin dalilin da yasa na rubuta shi da harshen turanci saboda ba wai so nake tsaya a iya jihata ba ko yanki na arewa.
Na'am. Na'am. Ya zamana cewa amfanin ya game.
Fata na shine kamar yadda nake gaya mutane da daga cikin dalilan da yasa ban har yanzu ban fidda shi ba sai na gama book launch shine wallafa shi, wanda ana ta damu wallahi kullum cikin magana ake.
Allah sarki.
Masu sai da littafi na yi, makaranta na yi, yan mutane waɗanda suke so su ga me a ciki, critics waɗanda suke yin kalubalanta abu sacin.
Na'am. Wataƙila ni kaina yanzu daga yanayin yadda ka gabatar da littafin na ji ina sha'awar na ji
To shi sa na kira shi ai da first born, shine kamar littafi na farko, shine kamar dan farko.
Eh. Na'am.
To dalilin da sa na rubuta shi da harshen turanci kamar yadda kake ganin sa haka shine so nake wata ran har a junction din Lagos kana tafiya zaka ga an daga shi ana sai da shi.
Na'am.
Ba Lagos ba, ina so yau har a Ghana, har ƙasashen da suke amfani da turanci wanda Ingila ta raina, ya zamanto an ɗaga shi ana sai da shi.
Na'am.
Shi sa fito da shi ma ɗin ya ɗan ɗau lokaci. Saboda ya rubuta littafi ba abu ba ne wanda ai littafi mutum ɗaya baya rubutawa.
Akwai gyare-gyare ƙwarai da gaske.
Wannan kaga kamar raina ilimi ne.
Haka ne.
Dole za ka zo akwai wanda suke dubawa, akwai forward, akwai wasu da sai ba za ka yi rubutu ba akalla a ƙasar sai ka karanta journals.
Ka tattara hikimar wannan.
Banda kan ce ma 100 yin tsorata ka, sai ce ma suna da kusanci da 100 sai ka karanta journals.
To. Eh.
Ya rubuta.
Na'am.
Shine za ka zama ala basira wajen rubutar da abin da kake rubuta.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu idan muka dawo kan batun shi wannan littafin, duba da abin da watakila wani mai kallo da wanda ke sauraron mu kai tsaye zai iya cewa to me zai hana Comrade Mustapha Kabir Soron Ɗinki ya yi ƙoƙarin mai da wannan littafin, musamman shi wannan littafin, kasancewar za mu iya cewa mafi yawancin mu matasan da muke arewa kusan mu aka fi bari a baya akan wasu abubuwa da suke na ci gaba ko na samun nasara, musamman al'amuran ma da suke namu ne na ƙasarmu.
Soron Ɗinki.
Shin akwai wani tunani da ake na wallafa shi kanshi wannan littafin don mutanenmu na arewa musamman matasa su amfana da shi?
Eh, shi ne zai zama second born ɗin na yi.
To.
In Allah ya so, in Allah ya raya ni, da abin a hannun Allah yake in ya so. Akwai tunanin dama shi wannan da ka gan shi da turancin, in Allah ya so zai zama da Hausa.
Na'am. Na'am.
Za a rubuta shi da Hausa saboda mutanenmu wanda muke kira average learners, waɗanda misali ba zai iya karanta turancin ba ya fahimci me turancin.
To sai a mishi da yaren mahaifiyar shi wanda shi ya sani.
Na'am, saboda dai shi ma kada amfanin ya kuɓuce masa.
Idan aka ce an tsaya misali da turancin, ai shi ba lalle ne ya amfani, tunda ba irin karatu za a yi ba ka zauna a bishiya wani irin karanta ma yana maka fasara.
Na'am.
To wannan Allah da ina da wannan niyyar bayan, amma shine ake cewa gwara dai wannan din a gama da shi.
Eh. Mm. Eh, gaskiya ne.
Sannan sai a haura na biyu, kamar yadda na gaya ma, life is transitional.
Eh.
Sai ka fara da wani abu sannan kake zuwa wajen wani abu shine.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. To Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da ku kai tsaye a cikin shirin mu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa a yau game da wato wannan littafi na hanyoyi ko kuma hanya mafi dacewa da za ka rayu a Najeriya, wanda wannan fitaccen matashi kuma ɗan gwagwarmaya mai nazari kan al'amuran yau da kullum ya wallafa shi, wato Comrade Mustapha Kabiru Soron Ɗinki. Comrade, idan na ƙara dawowa zuwa gare ka karo na biyu, za mu iya cewa kusan a matsayinka na manazarci wanda kuma yake bibiyar abubuwa da suke gudana da kuma rubuce-rubuce akan abubuwan, watakila akwai ƙalubale tunda yanzu za mu iya cewa shi wannan littafi bai kai ga fita kasuwa ba, har mu iya cewa watakila akwai wasu nasarori da za ka iya cewa ka gansa a aikace.
Ɗalibi ne.
Amma ya zuwa yanzu, tun daga lokacin da ka rubuta littafin ko kake rubuta littafin ya zuwa yanzu, watakila ka fuskanci abubuwa da dama na ƙalubale da watakila wani da yake da sha'awar irin wannan ya ji daga gare ka ko zai iya kiyayewa ko kuma ya zama karsashi a gare shi. Za mu so ka ɗan haska mana irin ƙalubalen da ka fuskanta a lokacin da kake wallafa shi wannan littafin.
Ai babu wani abu a rayuwa da za ka yi shi babu ƙalubale.
Mm.
Shi sa wanda ma suke sanda su fara yin abu su shirya ƙalubale, wanda duk bai shirya ƙalubale bai haƙura duk abin da zai.
Haka ne. Wato kamar kana isar mana saƙo ne cewa nasara ba ta yiwuwa sai an kai ruwa rana, sai an dage.
So akwai wanda suke samun abu a sauƙaƙe za ga ya zo musu, amma baya nufin cewa sun yi baran-baran da ƙalubale.
To. Mm.
Ya, su shirya masa.
Na'am.
Tunda a tarihin duniya ma ba ta hatta gwagwarmaya ce ta samar da hassanin me ma za mu ci a matsayin abinci a farkon duniya.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Fantsama muka yi muka shiga cikin daji wanda ake kira natural forest.
Haka ne.
In an ɗanɗana za a dubi wanda ya ɗanɗana, in ya ji zaƙi zai ce zaƙi ne, amma za a duba a ga me zai faru da shi.
Mm.
In ya kwanta ya mutu sai a ce, in ya yi wani yanayi na cewa ya jigata sai a dakatar da mutane a ce kasa taɓa wannan.
Eh. Wato rayuwa ta fara kamar da wani mataki na gwaji kenan.
Ai gaba ɗaya tun da aka fara tarihin duniya ai da gwagwarmaya aka fara, sannan kuma ƙalubale ake ta fuskanta.
Mm. Mm.
Kuma har Allah ya tashi wannan duniya da muke ciki ba za ka zama ka kauce ƙalubale ba.
Mm. Haka.
Ƙalubale na daga cikin ƙalubalen da na fahimta shine suna da yawa, amma saboda wannan shiri ne na takaitaccen lokaci zan taɓa ma kaɗan.
Mm. Mm.
Na fara rubuta wannan littafin tun shekarar 2018.
To.
Ba wai abu ne wanda mutane suke gani kamar wata biyu. Ai in kana so ka yi rubutu mai inganci to sai ka ɗau tsawon lokaci.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Saboda ya fita da inganci kuma kai ma ka san cewa kai abin da za a amfana.
Ai ba zai taɓa fita 100% yadda kake so ba, sai dai kawai ka sake shi kawai. In dai ka ce sai yadda kake so za ka fitar da shi, babu ranar fitarwa.
Za a jima ba a yi wannan, gaskiya ne.
Yau yanzu kai rubutu, gobe in ka zo za ka duba sai ka ga bai maka yadda kake so, sai ka ciccire wasu abubuwa.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To da na fara wannan rubutu, gaskiya babban abin da na fara fahimta shine sai da na yi nisa,
Mm. Mm.
na an yi tafin na saka a flash na yadda flashin.
Mm. To fa.
To kaga ni ba abin a lokacin sai nake ji kamar wannan abu. To tunda musulmi ne ni ina da riƙe da wannan imani, sai cewa ni alhamdulillah rabbil alamin, tunda ba rayuwa ta ce ta tafi ba kamar yadda na faɗa a littafin kenan.
Eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
Sai na koma baya.
Ka sake riƙe alƙalami daga sabon.
Kwarai kuwa. Na biyu shine dole sai ka yanke bacci. Sun ce dama kana neman ɗaukaka da rana sai ka hana idan ka bacci.
To. Mm. Da daddare.
To dole sai ka yanke bacci saboda su kansu journals sun su ne maganganu da zaka karanta, da zaka kai, dole sai ka yi karatu.
Mm. Mm.
Ba za ka samar da ilimi ba sai ka yi karatu.
Haka ne.
Haka abin yake tafiya.
Mm.
To dole za ka haƙura da bacci, za ka haƙura da wasu abubuwa na nishaɗi, za ka tsaya ka duƙufa kai karatu.
Mm.
Wani littafin ma za ka karanta shi turancin irin turanci ne irin na da haka, irin na Shakespeare haka, turanci ne wanda sai ka ajiye dictionary a nan, ka ajiye ruwa wanda aka dinga sa yatsanka kana dandala dictionary kana buɗewa.
Mm. Mai tsauri kenan. Eh. Eh.
Wani abun ma idan ka karanta kimiyyar fiƙihun abun, maganar da take ciki, sai ka samu wanda ya fi ka sani, ka je ka yi zama kun yi karatun soro da shi, ka tankwashe kafa ya karantar da kai.
Eh. Ya ƙara maka bayani. Eh.
So akwai abubuwa da yawa a ciki.
Na'am.
Sannan babban abin da yake babban ƙalubale shine shi kansa yadda za ka zo ka yi ainihin tsara rubutun.
Mm.
Idan yanzu duk na samo abin da nake so, jera su kamar yadda yanzu ka ba mai magini bulo da yashi da siminti, yadda zai jera katanga ta tsaya, wannan shi kansa ilimi ne mai zaman kansa. Sannan yana da wahala, sai ya ɗaura zare, sai ya duba ya wannan katanga ta tafi daidai ko kaza. To sai ya zamanto yadda zan jejjera rubutun ya ba da ma'ana. Na farko ina dole ina ƙoƙarin yadda zan kauce tautology, shine maimai. Kai magana abu ne gashi ka yi shi ka kuma faɗa irinsa a gaba. Sannan plagiarism, aikin wani, ya za ka kaucewa aikin wani, tafiya tafiya kake, ya za a yi shi kansa wajen reference ka iya acknowledging wanda ka ɗauko ɗin wanda dan ka kauce wancan plagiarism ɗin. So littafin sai ya zamanto yana da maganganu na scholars da yawa ina buƙata. Na daga cikin kuma nasarori da aka samu daga kafin yanzu ya fita din, ya bani damar suna ya ɗagu. Sannan kuma Allah cikin ikonsa, wasu mutanen haka wanda ba su sanni ba, wasu mutanen sun sanni ba su taba gani na ba, sai ke sunan gaskiya ya fi ganin nawa yawa, duk da ina yawan shiga TV da kaza. To sai ya zamanto wannan littafin ya ƙara min kima a wajen su.
Haka ne.
Da akwai wanda yake ganin kamar ai tunda ka san duk abubuwa suna da yawa na kasuwanci, amma rubutu har yanzu ya takaita, musamman a nan arewacin Najeriya. So shi sa zaka ga kowa wasu na jin tsoro kan ka kai rubutu a ce kuskure ne.
To yanzu a gurguje, Malam Comrade Mustapha Kabiru Soron Ɗinki, za mu so mu ji a matsayinka na wanda ka wallafa wannan littafin, yaushe ne wannan littafin zai fito kasuwa, sannan kuma yaya za a yi wanda yake sha'awar ya ga ya mallake shi ya same shi?
In Allah ya so, insha Allah ina shirin bikin wallafa shi. Na gama rubutu, rubutu ya fi kowanne wahala, wanda ya mun forward, wanda suka fi ni sani ko wanda ya fi ni sani ya mun forward. Na gama rubutu yanzu, da masu karatu da 'yan uwana matasa da iyayena, da Allah mata da maza su ɗan yi haƙuri, yana nan za su ga a shafina na Kwamar MK Soron Ɗinki. Tunda abubuwa ne wanda suke yawo, ni abubuwa na yawo ba ɓuya suke ba. Insha Allahu zan ba da sanarwar na wallafa shi da kuma zan bayyana inda za a same shi. Ko da ban ma faɗi inda za a same shi ba, kana yawo in Allah da a duk garin da kake, in Allah ya so, kana yawo a kasuwar littafi na garin ku, insha Allah za ka gan shi. Wannan shine burina. Na ga masu nake fata na ya fita har wuraren da ma ba a cikin ƙasar mu ba. Sau ina so na zama alfaharin Bahaushe, ina son zama alfaharin a jihata, mataki na farko, afuwan musulunci, sannan Bahaushe, sannan jihata, sannan ƙasata, sannan gundumar da na fito daga ciki shine Afirka. In abin kenan ya haske insha Allah ta'ala.
Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan nufin, kuma Allah ya sa da mu za a yi wannan biki.
Amin ya rabbil alamin.
Muna fatan insha Allah ta'ala idan mun samu gaita masu kallon mu da sauran, muna ganin za mu dakata a nan, amma insha Allah ta'ala idan MK ko Comrade Mustapha Kabiru Soron Ɗinki
Ta sun fi sani da MK ɗin, faɗi MK ɗin, kuma wata ila ma kai za su bugo waya su ce ina ne, ina za su same shi.
Saboda haka insha Allah idan dai littafi ya fito za mu sanar da ku ko za mu ƙara gayyata shi domin a ƙara tattaunawa tare da shi game da shi kansa wannan littafi, kasancewar irin muhimman abubuwan da yake ɗauke da shi musamman ga mu matasa. A madadin kuma wannan tasha ta Afirka TV 3 da kuma shi kansa Comrade Kabiru Kabiru Soron Ɗinki da ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, da ni da na gabatar da wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, mu kasance a wani shiri.
Mustapha Kabiru Soron Ɗinki.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. A Afirka TV 3.